Bismillahirrahmanirrahim. Darajar ƙwarya, babi na 22. Dan dai kar ya ja doguwar magana ne yasa ya tsaya ya karɓar mata, kana ya biya kuɗin. Rai a ɓace ya tura ta cikin mota suka wuce gida. Suna isowa, bayan yayi fakin, ko saurara ta bai yi ba har ta fito, ya riga ta shiga ciki. Mama ta taso daga inda take zaune cikin yanayin damuwa ta ce, "Ina Aishar? Kuma ya jikin nata?" Sai da ya kawar da kansa gefe kafin ya ce, "Tana nan shigowa." Mama ta zuba hanyar shigowa ido don ta ga ta inda Aishar za ta bullo. Sannan hankali take tafiya, hannunta dafa da bango, har ta iso cikin gidan. Ta same su a tsaye, kowanne fuskar sa cike da damuwa. A tunaninta Aliyu, Yaya Aliyu ya riga da ya sanarwa da mama komai. Tana haɗa ido da mama sai ta fashe da kuka. "Aliyu, ku yi min bayanin me ke faruwa ne?" Mama ta faɗa cikin fargaba. Mama, cikin shege ta je ta yi har na tsawon sati 3. Mama ta zaro ido tare da dafe ƙirji cikin tsananin tsoro da fargaba yasa ta yanke jiki ta faɗi a gurin sumammiya. Cikin tsananin ɓacin rai Yaya Ali ya ce, "Wallahi tallahi idan har baki tattara kayanki kin bar gidan nan ba, sai na yi miki abin da baki yi tsammani ba. Gara mutuwarki wallahi a rayuwar da rayuwarki a tare da mahaifiyarmu, dan zaki iya haddasa mata ciwon zuciya." Ya faɗa yana shiga ɗakin Aisha ya fara kwaso kaya. Kuka take sosai, ta miƙe don babu inda za ta yi. Sosai fargabar inda za ta dosa ya daren mata a zuciya. Tashi ɗaya ta kwashi kayan tare da rungume su a jikinta. Mama na kwance ko motsi ba ta yi. Sosai hankalin Yaya Aliyu ya tashi, ya rasa inda zai yi. Dole ya ɗauki mama ya shigar da ita mota. Bai ga fitar Aisha ba saboda idanuwansa sun rufe gabaki ɗaya. Ga wani irin zufa da ke karyo masa kamar wanda ya wanka. Kai tsaye Giwa Hospital ya wuce da ita, wanda yake nan cikin Kaduna. Cikin sa'a suna isa likitoci suka taru a kanta. Yana zaune a wajen kan benci, zuciyarsa sai bugawa take yi. Da sauri ya dafe kirjinsa tare da limshe ido. Likita da ta fito daga room ɗin da mama ke kwance ta iso gurin Yaya Aliyu da sauri. "Mamarka ce?" Kafin ya mata wani abu sai da ya ambaci sunan Allah gudun kar kunnuwansa su ji abin da ya fi ƙarfinsa. "Eh, mahaifiyata ce," ya faɗa yana kallon likitan. "Okay, ka biyo ni ofis," likitar ta faɗa tana wucewa, hannunta riƙe da fayil. Da sauri ya bi bayanta. Yana isowa ofis ɗin ya ga ta shiga. Nan ma sai da ya ambaci sunan Allah kafin ya shiga da sallama. Umarnin zama doctor da ke zaune saman kujera ya yi masa kafin ya zare gilashin da ke manne a zuciyarsa, kafin ya ce, "Mahaifiyarka tana buƙatar kulawa saboda akwai wani abu da ya tsorata ta har yake barazana ga zuciyarta, ma'ana tana dab da kamuwa da ciwon zuciya." Gaban Ya Ali ya tsananta faɗuwa. Doctor ya yi rubutu a wata fefa kafin ya ce, "Gashi, ka je famasi ka siyo waɗannan magungunan sai ka kawo min." Da sauri ya wuce ya siyo maganin. Iya kuɗin da ke aljihunsa kenan da ya kawo doctor magungunan, ya faɗa masa ka'idar inda za ta dinga sha. Kana ya ƙara da cewa, "Zuwa gobe insha Allah muna iya sallamar ta. Allah ya bata lafiya." "Amin," ya ce yana wucewa ɗakin da mama take. Yana shiga ya samu ta farka. Hamdala yayi kana ya ƙarasa kusa da ita kafin ya ce, "Mama, ya jikin naki?" "Yayi sauƙi Aliyu, ina Aisha?" Mama ta tambaya. "Ki yi haƙuri mama, ki kwantar da hankalinki. Likitoci sun ce idan kina sanya damuwa a ranki, babbar matsala za ta iya afkuwa." Mama ta rintse idanuwanta saboda tuno da abin kunyar da Aisha ta jawo musu. Miƙewa sannan ya ce, "Mama, bari in nemo miki ko da ruwan shayi ne." Bata yi masa musu ba saboda a yanzu tana jin cikinta babu komai. Ta sanya masa albarka ya wuce. Tana fita a gidan motar Ahmad na shigowa. Da alamar tambaya ya tsayar da motarsa a gabanta. Kafin ta yi yunƙurin yi masa magana ya ce, "Aisha, ina zuwa? Ko wanki zaki kai? Dan Allah ka taimaka min, zan gaya maka ko ma menene," ta faɗa tana kallon sa. Ta buɗe mata Ya buɗe mata can ɓangaren ta shiga. Sun yi tafiya mai nisa kafin ya yi fakin a wata unguwa tare da zuba mata idanu. Ya ce, "Aisha, me yasa kike kuka? Har yanzu baki ce komai ba." Tun fara tafiyar su take kuka har kawo yanzu da motar ta tsaya. "Zazzaɓi na fara yi, Yaya Aliyu ya kai ni kemis aka yi min gwaji, aka ce ina da ciki, shine mama ta faɗi ta suma, shine ya kore ni a gidan." Ta kai ƙarshen magana hawaye na ambaliya a fuskarta. Hannunsa ya kai ya share mata hawayen. Cikin sassanyen murya ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, da izinin Ubangiji zan zamo gatanki. Ki yi min alƙawarin zama tare da ni da amana, ni kuma zan riƙe ki a gurina." Ya tada mota suka wuce gidansa. Bayan ya yi fakin motar, ya kamo hannunta suka shiga ciki. A falo ya yi mata masauki, kana ya kawo mata ragowar kek ɗin da ya ci ɗazu, don musamman yake siyowa. Sannan ya kawo mata lemon gora. Hannu baka hannu ƙwarya take ci, sakamakon ta azababbiyar yunwa da ke cinta. Yana zaune kusa da ita don babu wani gap a tsakaninsu. Ya rungume ta kafin ya ce, "Zan je unguwa, ba jimawa zan yi ba. Ki shiga kicin, duk abin da kike buƙata akwai nama a fridge, ki zaɓi wanda ya yi miki." Yana masa kai ta yi, kana ta kwantar da kanta a jikin kujerar, shi kuma ya fice. Bayan ta cika cikinta sosai ta miƙe zuwa kicin ta fara kalle-kalle. A fili ta furta, "Wannan kicin ɗin ai sai a kwana a ciki."
Dan ya fi ɗakina da nan mama fasali. Ta fara buɗe kwalayen abinci, duk wanda ta buɗe sai zuciyarta ta ayyano mata wani abu. Kafin ta buɗe wani ɗan madaidaicin firij wanda yake can gefe a kicin ɗin. A cike yake da kayan lambu da su nama da kifi da kaji. Wasu kayan lambun ma sun fara lalacewa. Rufe firij ɗin da kana ta ce, "Allah ya kashe ya bani, duk da ina jin zazzaɓin nan kamar zai dawo min. Dole in dafa indomi saboda tun da nake a duniya sau uku na taɓa ci, yanzu kam sai na cika faranti." Ganin kwai a sama shi ma an yi masa mazauni yasa ta fara sha'awar yin kwai da indomi. Kash, bata iya dafawa ba, don kuwa ta yi asararsa. Ko da ta kammala dahuwar har kwan ya cakuɗe sai ƙarni yake, ta zabga tagumi, idanuwanta ta ciko za ta yi kuka. A nan kicin ɗin ya zo ya same ta. Bata ma yi tsammanin dawowarsa yanzu ba. "Aisha, lafiya?" ya faɗa yana ƙarasa shigowa jiki na rawa. Tsoron ta kare ce ta lalata masa abinci ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, indomi da kwai nake son yi, na kasa gashi ya lalace." Cikin rashin tsammani ta ji ya ce, "No problem, my lovely." Kanta a ƙasa ta wani tsaya can. Kashe kayan girkin yayi kana ya kamo hannunta ya ɗauki kayanta ya shigar da su ɗakinsa yana riƙe da hannunta. A bakin gado ya yi mata masauki kana ya fara jera kayan har sai da ya kammala kafin ya juyo gare ta. "Gobe insha Allah za mu fita zuwa kasuwa, ki saki jikinki." Gyaɗa masa kai ta yi. Ya riƙo hannunta suka dawo kicin. Tana tsaye haɗa kayan miya da duk abubuwan buƙata, sannan ya sarrafa indomi har da ƙwan kamar inda take sanyi. "Ashe ma babu wuya," ta faɗa sai kuma ta ji kunya. Yana juyawa a plate ya miƙa mata tare da sanya mata cokali a ciki. Suka dawo falo, a nan falo ya bar ta ya shige ciki. Sai da aka yi sallah azhar kafin ya fito ya wuce masallaci. Ita ma ta yi alwala ta kabbara sallah. Tana idarwa ta kwanta sakamakon wani irin kasala da take ji. Sosai ta yi laushi, gashi tashi ɗaya zazzaɓi ya diran mata har aka kira sallar la'asar tana kwance. Har aka idar sannan ya dawo daga masallaci ya same ta a falo ta kudindine cikin hijabi sai rawar sanyi take yi. Turus ya tsaya daga bakin ƙofar sakamakon hanguwarta da ya bakin ta na kakkarwa. "Aisha," ya faɗa yana ƙarasawa inda take. A hankali ya kai hannunsa ya shafa fuskarsa. Zafi sosai ya ji. Ta buɗe idanuwanta da ƙyar kamar wata mashayiya, sun yi jajir sannan sun yi mata nauyi. "Tashi mu je hospital," ya faɗa yana ɗaga ta tsaye. Lutai za ta faɗi. Ya yi saurin rungumota, hakan ya haifar masa da wani irin ɗaukewar numfashi mai cike da ma'anoni iri-iri. Da sauri ya sake gyara mata rungumar da ya yi mata tare da kai bakinsa saitin goshinta da ya yi zafi sosai. Kiss ya yi mata kana ya ɗaga ta cak kamar wata baby, sannan ya wuce da ita parking space. Sai da ya zaunar da ita ya rufe kana ya zagaya ya shiga suka wuce. Asibitin da Yaya Ali ya kai mama nan Ahmad ya kawo Aisha. Saɓanin da suka samu a tsakaninsu shine ya kawar da haɗuwarsu. Su Aisha na shigowa da mota, motar ya Ali tana wucewa. Duk da zafin zazzaɓin da ke addabarta bai hana ta gane motar tasa ba. Da sauri ta sunkuyar da kanta ƙasa har suka ɓace wa ganinta. To me ya kawo shi hospital? Ta faɗa a cikin ranta. Sai da ya sake yi mata magana kafin ta ɗago ta kalle shi. "Zo mu je ciki, mun yi sa'a doctor yana nan." Ya buɗe murfin motar kana ya zagayo. Ya buɗe mata yana riƙe da ita suka shiga cikin hospital ɗin. Yana daga tsaye a ƙofar wani room ya yi musu nuni da su shigo, sai da ya mata yan gwaje-gwaje. Duk da Ahmad ɗin ya sanar masa da abin da ke faruwa. Bai ce komai bai ɗauko kayan aiki ya yi mata allura har uku kafin ya bata wasu magunguna wanda sun zarce biyar. Ta shanye a lokacin kana ya ce suna iya tafiya. Bata san ya suka kare da Ahmad ɗin ba tunda ya fita ya bar ta a kwance a gurin. Bayan ya dawo riƙe hannunta suka wuce mota. A hanya ya tsaya yi siyayya su lemo, ayaba da sauran kayan marmari kana suka wuce. Suna shiga gida an idar da kiran sallan magariba. Yana shigar da ita falo ya ce mata zai je sallah, sai an yi isha zai dawo. Duk abin da take buƙata ta ce. To kawai ta ce, dan a halin yanzu bakinta san babu ɗanɗano. A hankali ta miƙe tare da dafa bango. So take yi ta je ta yi alwala amma ciwon mara yana riƙe ta. Da sauri ta sunkuya tare da rintse idanuwanta. Yanayin da ta sake ji ne sakamakon sake miƙewa da za ta yi yasa ta fashe da kuka. A hankali ta nemi guri a hanyar toilet na bedroom ɗinsa ta zauna. Kamar wasa jini ya fara bin ƙafafuwanta. Ta zaro ido. A tunaninta jinin al'ada ne, tunda ita har yanzu bata yarda ciki ne da ita ba, don ko a asibiti ma bata ji wani ƙarin bayani ba. Tana ganin abin kamar wasa. Jinin yana ta daɗuwa don har gudu yake yi akan tile. Hankali a tashe ta dafa bango. Da ƙyar ta miƙe, hawaye na ambaliya a idonta. Wani irin murɗar mara ta ji ne yasa ta yi saurin sunkuyawa har tana ganin jiri. Tashi ɗaya jini ya wanke mata zanin da ke ɗaure a jikinta. Hankali a tashe ta cire zanin ta ajiye, kana ta cire underwear shi ma ta ajiye, sannan ta cire pant ɗinta shi ma ta ajiye. Jinin ya ci gaba Da bin ƙafafuwanta lokacin ta kai ga shiga toilet, kasancewar komai na toilet ɗin fari ne, sai ya nuna jinin ya ɓata sosai don har ƙarni toilet ɗin yake yi. Ga wani gudan jini da ke fitowa. Tana tsugunne a toilet ɗin ta ji an yi sallama, idanuwanta a rufe don ta buɗe su gani take toilet ɗin yana jujjuya mata. Tun daga hanyar shiga toilet yake ganin jini har ya bule toilet ɗin. Da sauri ya ƙarasa gabanta tare da kamo hannunta, idanuwanta a rufe. Cikin sauri ya kunna ruwan zafi kana ya sirka sannan ya ɗauraye mata jiki. Duk da yana da ƙyanƙyami sam ya mamance don kuwa ta mugun bashi tsoro. Sosai ya saɓe ta da sabulu mai ƙamshi har da Dettol soap. Kana ya ɗaga ta can sai da ya ɗauraye ƙafafuwansa sannan ya kawo ta kan bed ya kwantar tare da ce mata, "Ki lulluɓa, akwai blanket a gefen ki." To, ta ce masa bakinta na ci gaba da kakkarwa. Sam bai tsaya tsaftace toilet ɗin ba, sai dai ya kwara ruwa jinin ya tafi, ya sa Izal da sauran magungunan da suke kashe ƙwayoyin cuta kafin ya fice waje gurin motarsa. Sabbin pad da pad da doctor abokinsa ya siyo mata shi ya dawo da shi. Ya kawo tare da miƙa mata. Allah ya taimaka ma jinin ya ɗan tsaya. Ta sanya pad ɗin da pad, kana ta sake kwanciya bayan ta lulluɓa. Toilet ɗin ya koma ya tsaftace, sannan ya yi wanka ya suturce jikinsa. Kana ya wuce kicin ya haɗa mata tea mai kauri sannan ya kawo mata, ya ajiye nasa a gefe. Kasancewar kwaf biyu ya haɗa, "Ki tashi ki sha," ya faɗa jikin sigar lallaɓa ta. A hankali ta miƙe, jikinta na rufe da bargo, iyakanta ne ke a fili. Ya zauna kusa da ita ya miƙa mata kwaf ɗin, ta karɓa ta fara sha. Tana sha tana limshe idanu, sakamakon bakinta babu daɗi. Shi ma sha yake yi yana kallon ta, yayin da ta ajiye kwaf ɗin a saman bedside da ke gefenta ta kwanta. Kallon agogo yayi ƙarfe 9, a hankali ya mayar da kallonsa gare ta kafin ya miƙe ya game jikinsa da turaruka masu sanyin ƙamshi. Lokacin ta yi nisa sosai da yin barci. A hankali ya matsa kusa da ita tare da rungumota cikin wani irin yanayi. A hankali ya kai bakinsa ya haɗa da lip ɗinta kafin ya saurin kawar da kai kamar wanda aka tunzura ya yaye blanket ɗin. Ganin albarkatun ƙirjinta ya sa shi waro ido. Sam ya rasa me yasa yake jin Aisha tana ɗaya daga cikin mata na daban. Saboda ya yi tarayya da mata har biyar amma bai ji wacce ta kai ta ɗanɗano ba. A hankali ya kai hannunsa ya shafa ƙirjinta. Lokaci ɗaya ya lumshe ido tare da kai bakinsa daidai saitin gurin. Tunanin tana iya farkawa kuma ta sanya shi a fagen marasa imani yasa ya kawar da kansa tare da matse ta sosai a ƙirjinsa yana gogar nata aka suka yi barci. Cikin dare ta yi juyi tare da tsala ihu tana riƙe da mararta. A zabure ya farka, tsananin tashin hankali da ruɗu suka shige shi don ihun da ta yi ba na wasa ba ne. Da sauri ya rungume ta yana cewa, "Aisha, lafiya? Menene ya faru?" Hawaye na bin kuma tunta ta ce, "Mara ta ciwo, wayyo Allah na." Hannunsa ya kai marar tata yana ɗan mammatsawa a hankali, ji take kamar ana rage mata raɗaɗin. A haka har bacci ya samu nasarar ɗaukar ta. Kwana 5 Dad ya yi a tafiyarsa, sai da ya ƙara one day akan kwana 5 ɗin, ma'ana ya dawo ya huta na kwana ɗaya kafin ya sanarwa da Abdul Jawad. Cikin farin ciki shi kuma ya kira iyayensa ya sanar musu. Baba ya ce, "Akwai wani abokina da ke nan Bauchi, na sa shi ya bincika min asalin uban ita yarinyar da duk wasu abubuwa da suka dace." To alhamdulillah, na ji daɗi don ba mu ji wani abun Allah wadai daga binciken ba. Gobe in Allah ya kai mu sai mu zo a kammala komai ko? Jawad ya amsa da Allah ya kawo ku lafiya. Baba ya amsa da amin. Amma dai ka san su ma masu rakonin dole a yi musu kuɗin mota tunda ka san ba wai sana'a nake yi ba. Jawad ya ce, "Baba, kar ka damu, ai yanzu kai ya waye. A karɓi account number mai shago wanda yake ƙofar gida sai in tura masa kuɗin." Baba ya sa masa albarka. Bai yi kasa a gwiwa ba ya karɓo account number. Jawad ya tura da 50K kamin ya sanarwa da baba sannan ya sake yi musu fatan isowa lafiya. Har yau ma Dad bai fita aiki ba saboda gajiya da yi. Suna zaune a falo dukkansu har da su Aira da Momi. Ya kalli Farha, a 'yan kwanakin nan bata wani sakewa da mutane. "Aira, kin san dai yau akwai bakon da zai zo gurin ki ko? Dan Allah kar ki watsa min ƙasa a ido. Idan har ba kya son shi tun kafin iyayensa su zo gurina a ƙarfafa magana ki gaya min, dan yaron ba ƙaramin biyayya ne da shi ba." Da yayi maganar yana son sake jin ta bakinta. Sam ta kasa magana. Mami ta ce, "Alhaji, ka barin da ita, ko ma me yake tafiya zan sanar maka. Ai ni ma ina da yaƙinin ba za ta ba mu kunya ba." Dad ya ce, "Wato tunda kin tuna da lokacin da iyaye suka yi mana haɗi ko?" Dad ya faɗa yana ƙyalƙyalewa da dariya. Fara ta zaro ido don sun mance tana zaune. Wato Dad auren haɗi aka yi muku?" Farha ta faɗa hankalinta na kan TV. Tsawar da Momi ta yi mata ne ya sa ta wani juya idanu tare da miƙewa ta bar gurin da gudu. Tana shiga ɗakin ta buɗe bakinta da ta kunshe tana dariya. Aira da ke fitowa daga toilet ta kalle ta kafin ta ce, "Lafiya ke wannan dariya haka?" "No, babu komai. Haba, ai ni ya shafa wannan dariyar."
Ai ni ya shafa wannan dariya. Faraha ta faɗa tana sake ci gaba da ƙyalƙyalewa da dariya. Aira ta ɗage ƙafa tana kana ta wuce gurin dressing mirror, ta ja 'yar kujera da suke zama idan za su yi makeup. Ta daɗe a zaune tana kallon fuskar ta a madubi, bata taɓuka komai ba. Farha da ta gama dariyar ta ce, "Ke dai Aira kina bani mamaki, daga maganar saurayi duk sai ki bi ki sauya mood ɗinki, ko ba kya son shi ne?" Cikin yanayin nuna damuwa ta ce, "Farha, ba wai bana son sa ba ne, wallahi ina jin son sa a zuciyata. Abu ɗaya ne yake karya min da zuciya, kawai idan na tuno shi sai in ji gabana yana tsananta faɗuwa, ko meye dalili oho." Momi da ke jin tun kafin ta shigo ta ƙarasa shigowa tare da kama kafaɗar Aira kafin ta ce, "Insha Allah ina ji a jikina akwai alkhairi a auren ku. Ki daina sawa ranki damuwa, duk da ban ga shi yaron ba, amma ina jin ba zai cutar da rayuwarki ba, tunda har dad ɗinku yayi masa shaida." Mai ta shafa sai powder da lipstick, sannan ta miƙe ta buɗe drawer ta ciro doguwar riga ta atamfa wacce aka yi musu tare da Farha, kasancewar kowane kaya nasu ma a tare ake yi musu. Ɗinkin ba shi da wani ado, sai dai duk da haka ta yi kyau sosai. Ta ɗaura ɗan kwalin rigar, kana ta ɗauki mayafi kalar takalmin da za ta sanya. Lokacin an yi sallar la'asar, bata yi sallar ba kasancewar yau tana hutu. Momi na tsaye tana kallon ta, ringing ɗin da wayar ta yi ne yasa ta ɗaga tana kallon Aira. "Ya zo, yana ɗakin baƙi," Momi ta faɗa tana dafa kafaɗar Aira. "Ki rage tsoro, Farha za ta kawo masa abinci, daga nan sai ta zauna, kin ji?" To masu saurare, za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.